Littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa.
Da maza sai ku zo mu jiya.
Daga littattafan Hausa.
Isa Abubakar Kyari ne daga littattafai na Hausa ku jiya. Shirin daga littattafan Hausa domin ku ne al'umma yau sai ku zo ku jiya. Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Lale marhabin da sake haɗuwa da mu ta cikin shirin nan namu na daga littattafan Hausa. Har yanzu muna ci gaba da karanto muku littafin 'Yar Tsakar Gida kashi na biyu, wanda Zahra'u Baba ya kasai Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba, matar Husaini mai kilishi ƙofar Hausa Kefi da Muhammadu Muhsini Cunda Hadari suka aiko da littafin don karantawa ku masu saurare. Idan masu saurare ba su manta ba, a karatunmu na baya mun kwana ne inda Lu'u-Lu'u ta wanka ma Nawaf mari, inda ya ce tabɗi lallai yarinyar nan kin raina wa kanki wayo, kin ɗebo ruwan dafa kanki. Kafin ya watsake ita tuni ta ja motar ta bashi da Rafi'a. Ya sake cewa amma yarinyar nan kin ɗauki bashi, sai kin yi da na sani, sai kin raina kanki. Ni? Ha ha. Rafi'a ta ce big boy, na san gidansu, kawai ka sa su Hisham su ɗauko maka ita. Haushi ya ishe shi ya ce dalla can rufe min baki tun kafin na huce a kanki. Ta san hali, saboda haka ta yi cikin gidansu. Dan Nawab ya zane ta ba wani abu bane. A nan muka tsaya muka kuma saba layar ɗorawa daga inda muka kwana. Masu saurare, Assalamu alaikum, Isa Abubakar Kare ke muku lale marhabun ta cikin shirin. Kuna iya ziyartar shafukanmu da ke intanet Nasarawarmu TV da kuma Shahara TV domin samun wasu shirye-shirye ciki har da wannan littafin da muke karantawa, ko kuma ku tuntuɓe mu a 08082709707 domin neman ƙarin bayani.
Al'umma suna so ba na ware kowa, ‘yan goyin suna ji na ji suna faɗowa, ‘yan taxi suna ji na ji suna tashewa, har tsofi suna ji na ji suna yabawa. Isa Kare ya zo, ku gyara zaman ku mata.
To madalla, ita kuwa Lu'u-Lu'u tana tafe idanunta na zubar da hawaye ta ce, yaushe ne za a daina goranta mata cewar ita ‘yar karuwa ce, bayan duk sadda aka faɗa mata sai ta ji wani ciwo a zuciyarta? Ya kamata fa ta yi wani yunƙuri na ganin ta kawo ƙarshen wannan kalaman. Wai shin ita mahaifiyarta wace irin mutum ce wacce za ka sayar da ɗanka ba za ka neme shi ba? An ce tana China tana aure. Kai ko ma dai ina ne ya kamata a ce ta neme ta, ko da yake ba ta son ta, anya ko za ta yafe wa uwarta irin wannan tijara da ta janyo mata? Wata zuciyar ta kwaɓe ta, ke Lu'u-Lu'u, uwa fa, ki tuna ta ɗauki cikinki cikin ƙunci da takaici, ta haife ki, ta zauna da ke tsawon shekaru, ya za ki raina mata? Za ki iya biyan ta? Ki wa Allah godiya da ya baki ilimi, hankali, tunani, sai ki gode masa, ki yi aiki da su. A haka ta isa gida, takaicinta wai shi Nawaf waye shi da yake yi mata haka? Lallai bai kyautu ta ƙyale shi ba, ta tuna masa ita ma mutum ce wacce ta san ‘yancinta. Ta yi fakin a gurguje ta fito daga motar saboda har yanzu hawaye ke zubar mata, ba ta kula da kawu Sufi da ke jiranta ba, ta shige shi a gurguje ya kwala mata kira. Lulu love! Ta tsaya cak har ya ƙaraso ya ƙare mata kallo ya ce, ya aka yi ne mutumiyata? Ta ce, ba komai. Ya ce, a'a ban yarda ba, domin Malam Bahaushe ya ce a cikin ba komai ake samun komai. Ta ce, kai kawuna. Ta share ta ce, tun yaushe ka zo? Ya ce, na jima ina jiran ki. Ta juya, bari na faɗa wa anti na dawo. A falo ta same ta tana zaune tana kallon Indian film ta zauna. Anti na dawo. Ta kalle ta, kukan me kuma kike yi? Bata ɓoye mata ba, ta faɗa mata yadda suka yi. Anti ta ce, Wai shi Nawab ɗan gidan uban waye da yake damunki? Cikin shagwaɓa ta ce, "Anti, ni ma ban sani ba." Ta ce, "Shikenan, sai na sami Rafi'a, ‘'yar banza da bakinta a ɗage. Ai dama ta yi kama da Hajiya Fati, dole ta yi rashin kunya." Ta ce, "Tun ɗazun Sufi ya zo yana jiranki." Ta ce, "To." Sannan ta koma gurinsa. Sufi ya sa ta a gaba ya takura mata da tambayoyi, sai ta faɗa masa abin da ya sa ta ke kuka. Ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Oh, Lulu Love, kin sake amini ne? Kin manta ni ne fa kawunki, kuma amininki wadda ba kya ɓoye masa komai. Yanzu ashe akwai wani aminin bayan ni?" Ya zuba mata ido, ta ja mayafi ta rufe fuskar ta. "Wato yanzu kin girma sosai ko?" Ta ce, "Ba haka ba ne, ba na son ranka ya ɓaci." Ya ji daɗin kalamanta sosai, ya takura ta ta faɗa masa, ya ce, "Rabu da shi, zan yi masa warning a kanki, idan ya ƙi zan ɓata masa rai. Wato shi big boy ko? Zai koma bush boy ne, nonsense kawai." Ta ce, "Na je da zummar zuwa gidan su Jidda Mas'ud, amma wallahi na manta." Ya ce, "Ko za ki faɗa wa anti sai mu je?" Ta ce, "A ba za ta yarda ba." Ya ce, "To ai shikenan." Mami da Abba da daddare suka zo su ma, kayan tsaraba suka kawo musu. Kawu Sufi kamar kar su rabu, don Abbata ya tabbatar masa da cewar ya bashi ita domin ya san zai riƙe ta amana. Washe gari suka koma ƙasar nasu, wannan kenan. Gaba ɗaya gidan ya ɗauki ƙamshin turaren wuta ɗan Maiduguri ko ina. Lulu ta gyara shi tsaf, tana falo tana duba irin littattafan nan na lauyoyi. Anti Firdausi na zaune tana kallon tashar ƙasar, aka ƙwanƙwasa ƙofa, da sallama aka shigo. Jin sallamar kawai ya sa ta gane ko wace ce, Anti Hafsat ce. Lu'u ta amsa, nan suka soma murnar ganin juna, tana tambayar ta Najeriya. Lu'u ta miƙe ta ba su waje, har ta kai ƙofa anti ta ce, "Kawo musu ruwa da lemu." Ta ce, "To." Ta zo ta ajiye. Anti Hafsat ta tamula baki ta ce, "Eh, lallai Lu'u ko gaisuwa." Ta ce, "Sannu da zuwa." Ta wuce. Hafsat ta ce, "Firdausi, yarinyar nan fa sai a hankali, ji ko kallo ban ishe ta ba." Ta ce, "Ba haka ba ne, kin san ita Lu'u tana girmama wadda ya girme mata, ba ta shiga sabgar da ba ta ba. Wannan shine ai shikenan." Sun jima suna fira, da za ta tafi ta ɗebo mata tsaraba ta bata. Karatu ya miƙa ga shar Lu'ulu'u ta zama cikakkiyar lauya, don har abbanta ya samar mata aiki a ƙasar, sai dai watanninta 3 da soma aiki Abba ya koma Saudi Arabia da aiki. Kuma a lokacin abbanta ya zo da maganar aurenta da Kawu Sufi ta tashi don ya haɗa su ita da ƙannanta. Gaba ɗaya duk wasu siyayya, kayan kicin, kayan decoration, hatta gadonta sai da Abba ya je kamfani ya sayi furniture new modern, sai da aka yi masa yarfen ruwan gold, furniture kawai abin kallo ne, sannan ya auno su, sannan suka taho. Ranar da suka sauka Najeriya suna filin jirgi ta ga Maɗiya da Kawu Sufi, abbanta da sauransu. Can gidan abbanta suka sauka, suna isa Kawu Sufi ya tafi ya ce sai gobe. Ita ko Maɗiya na zaune kusa da Lu'ulu'u, a nan take bata labarin su uku za a wa aure, Lu'ulu'u, Maɗiya da Rafiya, a lokacin da suka zo Najeriya saura sati 4 bikin. Komai Anti Firdausu ta shirya shi dan auren ya za ta yi, ‘'yan uwanta na birni da na ƙauye duk anti ta gayyata, daga ƙasashe da dama ta yi gayya. Haka abbanta duk kayan amarya da ango za su yi fitar biki, Abba tun a can ya ba ta kuɗi ta siyo, wani telanta ta kaimawa wanda ko suna can shi ake aikowa da ɗinkunan su. Kawu Zizu tela ne wanda ya san kan ɗinki, komai anti ta shirya shi yadda ya kamata. An kawo lefe rana ɗaya, duk lefen Rafi'a ya fi na kowa haɗuwa, wai ashe Nawab za ta aura, oho, sam bata sani ba. Daga baya ita ma dai Maɗiya Kamal ya yi mata abin arziki, duk laifenta ya fi na kowa rashin haɗuwa, babu wata tsiya a ciki, duk dai ga sunan ne akwati biyu da kit. Ashe wai dangin Sufi na Zamfara ba sa so saboda an sha artabu da shi, wan babansa ya ce ba zai auri mara asali ba domin kaf dangin su ba su da abin faɗa, saboda haka ba zai ɓata musu zuri'a ba, shi kuma ya kafe, alhajinsu yana jin kunyar baba na sama, duk kayansa da ya siya duk suka ɗebe saboda ba sa so, shi bai san abin da suka kawo ba saboda an yi masa mata, shi kuma ya ce baya so. To daga ƙarshe dai an ce bayan ya auri Lu'ulu'u to sai ya aure ta, akan haka maganar ta tsaya, sam baya son Murjanat wacce ake kira da Janet Yusuf, ita ma kyakkyawa ce.
To amma ta yi soyayya da wani yaro da ta so, daga baya aka raba su saboda Sufi ake so a bata. To a gaskiya babu ‘ya macen da za ta ga Sufi ta ce ba ta so sai mara rabo, saboda haka Jana ta kamu, shi kuwa Sufi hankalinsa yana kan Lulu Love ɗinsa. Anti Firdausi ta fita rabon Ivy, ita ma dai Lulu Maɗiya take jira, mai gadi ya yi mata waya, wai tana da baki, ta ce su shigo, dukkaninsu mata ne sun kai su 10, don kuma suna kama da juna, ‘yan uwan juna ne, sai da suka zauna ta gane ta ce, "La, Anti Bahariya, sannunku da zuwa, ni dai kallon sani nake muku." Ta shiga ta kawo musu dambun nama da ruwa da lemo, ta kawo ta ajiye musu gaba ɗaya. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Kin sani?" Ta ce, "A'a." "To, sunana Murjanatu Yusuf, amma Jana ake kira na, ni ce amaryarki bayan kammala bikinki, za a yi nawa da masoyina Sufi, domin ɗan halak sai ‘yar halak, ni ‘yar asali ce, aure ne ya haife ni, gaba da baya ba mu da abin kunya, idan kuma akwai, to ki boranta min." Idanun Lulu ya yi ƙwalƙwal saboda mace ce mai rauni, abu kaɗan ke sa ta kuka. Ko da yake na ji an ce ke lauya ce, to ina son ki sa igiya ki ɗaure ni, a kai ni sama ta bakwai, a tsare ni, in ya so makullan ɗakin a jefa a tekun Maliya. Kin ji barista? In ban da ƙaddara mai zai kawo ki cikin jininmu, bayan mu muka sa ki a ɗaki a lokacin da kike ‘yar tsakar gida, mara asali, mara tushe, ‘yar zina, ‘yar karuwa, to wallahi ina mai sanar miki da karki kuskura ki sa ran cewa za ki ji daɗin zama a cikinmu, domin sai mun miki azabar da kakarki Hajiya Fati ba ta yi miki ba. Ku tashi mu tafi. Bakin Lulu ya furta, "Jana, ai baki ga tafiya ba, kafin na baki amshoshin abubuwan da kika faɗa, ina so na gode wa Allah, domin shi ne ya halicce ni ta hanyar da kuke ganin abin ƙyama ce, domin shi ya halicce ni, shi raina yake hannunsa, shi ya sallada rayuwata wacce na yi a can baya da kuma wacce zan yi a can gaba. Shi ya bani ilimi, hankali, hikima da tunani, ya kuma hore min basira. Na so a ce kin yi amfani da hankalinki da kuma iliminki, domin ni na san kawu Sufi ni yake so ba ke ba, ke liƙa masa aka yi, ya ƙi ‘yar aure, ya so wacce ba da aure aka haife ta ba. Saboda me ya so ni? Saboda me ya ƙi ki? Rashin tarbiyya da baki da ita, kar ki yi tunanin don kin zo kin yi min wannan haushin zai sa na fasa auren masoyina na ƙwarai. Na ji soyayyarsa na sake kama ni. Ke ban da darajar hajiyata da kuma kawuna, wallahi da baki fita gidan nan ba, da sai na ɗaure ki, domin na san darajata, ni ma ‘ya ce kamar kowa. Ku tashi ku fice min da gani, wasu riɗa-riɗa da ku, kun yi rakiya, a zo a ci min mutunci, aure da Sufi ba fashi, idan na shiga cikinku, ku ringa yankar naman jikina, kuna yarwa don tsananin ƙiyayya, nonsense kawai, ku fice." Sai da ta juya ta gama ɗiya tsaye, ta ce, "Kai Lu'u-lu'u, su zo har gida su yi rashin mutunci ki ƙyale su?" Lu'u-lu'u ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Ai naka shi yake ba da kai, a wajen wa aka gani, a wurin dangina ne, su suka fara yi min. Dole kowa ya taka ni yadda yake so. Kin san Allah Lu'u-lu'u, sai na faɗa wa Sufi don ya ɗauki mataki. Ki rabu da shi, su ƙarata, kin san ina son na kai wa Jidda Mas'ud na Dabo." Ta ce, "Ayya, Jidda sun koma Katsina da zama, dama 'yan can ne." "Ai ko har can za mu je. Kina da adireshin ta?" Maɗiya ta ce, "Eh, ina da shi." Lu'u-lu'u ta ce, "Arfat fa?" Ta ce, "Ta yi aure, gidanta yana Zuro." "To, shirya mu tafi." Wata ƙanwar Sufi ce ta faɗa musu abin da ya faru, ya zo yana jan ido, wai me yasa bata faɗa masa ba? Ya ce, "Wallahi Allah, kin san Allah, kin ji na rantse ko, ko mai za a yi ba zan auri Jana ba." Ya je ya same ta kuma ya ci mata mutunci, ita dai kuka da haƙuri take ta bashi, ya ce ta zo ta bata haƙuri, tare suka zo ta bata haƙuri tun kafin ranar bikin aka je aka yi jere, ko cokali Hajiya Fati bata ba wa Lu'u-lu'u ba, komai dai nasu ya yi cas.
Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa.
Salisu da yin waƙa, daɗin shiri ya saka na yi waƙa.
Masu saurare, gashi mun gangaro da karatu, amma lokacin da aka ɗibaro shirin ya riga ya ɗaga mini hannu.
Don haka tilas na ja birki na ɗiga aya a nan. Idan Allah ya kai mu ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7 na yamma, za mu ci gaba da karanto muku wannan littafin na 'Yar Tsakar Gida kashi na biyu. Kada ku manta, za ku iya bibiyan shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu Nasarawar mu TV da kuma Shahara TV a duniyar gizo-gizo. Ko kuma ku tuntuɓe mu a 08082709707 domin ƙarin bayani. A madadin hukumar gudanarwa na gidan rediyon gwamnatin jihar Nasarawa NBS da ke garin Keffi, naku makarancin littafin Isa Abubakar Kare nake muku fatan alkhairi, bi salam.
Isa Abubakar Kyari ne. Ki ma ki zo ki jiya, ki ma ka zo ka jiya. Faɗakarwa har nishaɗantarwa, sai ku zo mu jiya. Daga littattafai na Hausa. Suna Sani Salo mai waƙa, ina tare da Abubakar Kyari a cikin shirin Daga Littattafan Hausa.